صل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 12 ne ko 13? 12 ga watan 12, shekara ta 1999. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 28, haka ne ko? Qala zalika baini wa bainak ayyama al-ajalaini qadaytu fala udwana alai wallahu ala ma naqulu wakil. Yau kuma za mu tafi farkon aya ta 29 duk a cikin wannan sura mai albarka, suratul Qasas. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Falamma qada Musa al-ajala, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya kammala adadin wannan ajali da ya ɗiban makansa ko aka ɗiba masa, bisa ga cewa zai aiki shekaru 8 ko 10 na leburanci domin zanto shi ne sadaki na matar da za a aura masa, to ya riga ya kammala, kaga ta zama matar take. Wa sara bi ahlihi, sai ya tafi da iyalinsa, ya bar birnin Madina kuma zai koma gida, zai koma Misra. Yana cikin tafiya akan hanya, anasa min janibi turi naran, sai ya hararo hasken wuta daga nesa, min janibi turi, a gefen dutsen na Turu Sinin. Qala li ahlihi, sai ya ce da matarsa, umkusu, ku zauna a nan ko ki zauna a nan, inni anastu nara, na hararo wuta daga nesa ko haske daga nesa, zan tafi, la'alli atikum minha bi khabarin, mai yiwa in zo muku da wani labari na ina hanyar da za mu bi wadda za ta kai mu Misra, domin ya faɗi haka ne bayan sun samu kansu cikin ɗimuwa. Aw jazwatin min an-nar, ko in zo miki da wani tofa ne na wuta. Jazwa, idan ka sa wuta jikin itace ka kunno tana ci, ita ce jazwa. Waɗansu na fassara ta da Shihab, waɗansu ce shu'la, a Hausa kuma su ce yuna ko su ce tofa ne na wuta. Aw jazwatin min an-nar, ko wani tofa ne na wuta in kawo muku, la'allakum tastalun, mai yiwa ku samu ɗan abin za ku ɗumama jikin ku da shi. Yake faɗa wa matarsa don nuna jin kai da tausaya mata cewa ki jira, bari in tafi ni kaɗai. In je kila in a wurin wutar akwai mutum in tambaye shi hanya, in ma ba mutum sai in dan tofa wuta in zo in kunna miki da gidan sanyi, sai gidan yi miki gidan akwai zafi akwai sanyi kai. To daga nan fa.
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Falamma ataha, yayin da ya je mata inda wutar nan take kenan, nudi, sai aka kira shi, min shafi'il wadil aymani, daga gefen dutsen na dama, fil buqatil mubaraka, a wannan wuri mai albarka, min shajar, daga cikin wata bishiya ko wata itaciya da ke wurin, sai da an kira shi an ya Musa. Wannan shine fassara na nida'in kiran da aka masa. Aka ce da shi, ya kai Musa, inni ana Allahu rabbul alamin, lallai ni ne Allah nake magana da kai, ubangijin halittu. Wa an alqi asak, Sandan nan da ke hannunka jefar da ita. Sai ya ɗauka ya jefar da ita. Falamma ra'aha tahtazzu, yayin da ya ga wannan sanda tana motsi da kanta, wanda wannan wani abu ne da ya saba al'ada a ce sanda ta yi motsi, ka annaha jannun, kai kace wani dan ƙaramin maciji ne mai saurin juya jikinsa. Walla mudbiran, sai juya baya yana mai tafiya a guje, wa lam yu'aqqib, ko ya bai ba. Sai Allah sai ke cewa da shi, ya Musa, ya kai Annabi Musa, aqbil, fuskanto, dawo, wala taqaf, kar ka tsorata, innaka min al-aminin, lalle kai kana cikin amintattu waɗanda Allah ya amintar da su. Kamar can yadda yake la taqaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun, kar ka tsorata dan manzanni ba su da firgici a wurin ubangijin su, tunda sun zaɓa ne a wurin Allah ta'ala. To daga nan
واسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب، فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah ta da shi usluk yadaka fi jaybika, sanya hannunka a cikin wuyan rigarka, takhruju bayda'a min ghairi su, za ga hannun ya fito fari kal, min ghairi su'in, amma farin ba na cutaswa ba. Sannan kuma wadmum ilayka janahaka min ar-rahab, sannan kuma sauki hannunka ka sanya shi a jikin haƙarƙarinka min ar-rahab, idan ka samu tsorata ko ka samu firgici. To waɗansu malamai suka ce me yake nufi da wannan zance? Wato ma'anarsa shine idan saboda wannan tsoron da ka ji lokacin da kai ka jefar da sanda, sandar ka ta zama macijiya, ɗauki hannunka ka ɗora a kan haƙarƙarinka daidai inda zuciyarka take, za ka ji wannan tsoron ka daina jin sa. Waɗansu kuma suka ce a'a, wannan ya shafi kowane lokaci, kamar Ubangiji ta'ala ya ba shi wani abu ne, wani magani ko dafa'i, duk abin da ya razanar da kai, sawa'un Fir'auna ne, wani ɗagut cikin yin ɗagutan duniya ya razanar da kai, ɗauki hannunka ka ɗora a kan daidai zuciyarka, ka daina jin wannan tsoron. Ibn Kasir yake kai ma in kana jin tsoron wani yau, ko kana jin tsoron waɗansu, ko tsoron kai wani, da wannan ne ya ɗauki hannunka ka ɗora, ya ce kai ma za ka daina jin tsoro insha Allah. Haka Ibn Kasir yake insha Allah, ko dai tsoron ya ko gaba ɗaya, ko kuma wani adadi na tsoron nan zai rabu. Wadmum ilayka janahaka min ar-rahab fadhalika burhanan min rabbika. Waɗannan hujjoji ne guda biyu, dalilai kwarara da ke nuna kai manzo ne abin aikowa daga wurin Allah. Ila fir'auna, zuwa ga Fir'auna, wa mala'ihi, da mutanensa, innahum kanu qauman fasiqin, lalle shi Fir'auna ɗin nan da mutanensa sun kasance mutane fasikai, bi ma'ana al-kharijina an ta'ati Allah ta'ala, waɗanda suka yi ma Allah tawaye ba su yi masa da'a. Sai ce
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون، وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني، إني أخاف أن يكذبون.
قال sai Allah Musa alaihi salam ya ce rabbi, ya Ubangiji, inni qataltu minhum nafsan, ni fa na kashe rai a cikin mutanen Misr ɗin nan, fa akhafu an yaqtulun, ina jin tsoron komawa cikin su, dan ina jin tsoron su kashe. Wato yana tana abin da yayi na wannan kisan kai kamar yadda muka karanta a jiya. Ubangiji ya tabbatar da shi cewa ka tafi babu komai, sai kuma ya sake gabatar da wani hanzari, ya ce wa akhi Harun, ga kuma dan uwana Harun, huwa afsahu minni lisanan, shi ya fi ni fasahar harshe da iya zance, fa arsilhu ma'i, turo su tare da ni shi ma a matsayin wani annabi, rid'an, dan ya zanto mataimaki, shine rid'an bi ma'ana aunan ko waziran ko mu'inan, daidai da fassarar faɗinsa wa ja'alni waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Yace turo shi dan ya zama mataimaki, yusaddiquni, da zai gaskata ni, in na ce kaza, na ce kaza, na ce kaza, ce gaskiya ne abin nan da ya faɗa ɗin nan gaskiya ne, wato sai in samu ƙwarin gwiwa. Amma ba haka ba, ba na kowa ya ta ba mai gaskatawa ya ba ƙwarin gwiwa ke.
Inni akhafu an yukadzibun, lalle ni ina jin tsoron mutane na za su karyata ni in har na je ni kaɗai ba tare da wata hujja ba, ba tare da wani dalili ko kuma wani manzo da zai kare taimako na ba. Shi da aka ce duk cikin ƴan uwa ba wanda ya taɓa yawa ɗan uwansa baiwa irin baiwar da Annabi Musa ya ɗan uwansa Harun. Yi waye ya taɓa roƙon a mai da ɗan uwansa annabi ya kamar da shi duk a duniya? Babu. Da haka shi yake da ta cewa kan ɗan uwansa Harun. Ya roƙi Ubangiji ya mai da shi annabi, kuma Allah ya mai da shi. Dan ga abin da yake da ya amsa addu'arsa.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Qala, sai Ubangiji ya ce sanashuddu adudaka, za mu karfafi dantsanka. Adud shi ne wannan gabar dantse kenan. To a larabci da an ce a karfafi dantsanka, ma'ana za a taimake ka, za a baka agaji, shi ne ma'anar zancen. Sanashuddu adudaka bi akhika, za mu karfafe ka ta hanyar turo ɗan uwanka ɗin Harun. Wa naj'al lakuma sultanan, za mu ba ku wani ƙwaƙwaran dalili ko hujja ko mu'jiza. Fala yasiluna ilaykuma, ba za su taɓa samun ikon saduwa zuwa gare ku ba wasu cutar da ku. Bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun, a sanadiyar ayoyin mu ko da wanda suka bi ku, ko ne masu cin nasara, ko ne masu galaba, ko ne masu rinjaye, inda Allah subhanahu wa ta'ala. A can cikin sura ta ayyuka, qala qad utita su'laka ya Musa, abin da ka roƙa an baka ya kai Annabi Musa. Ba ka roƙi Annabi Haruna ya zo manzo ba, an baka. Ka roƙi a sauƙaƙa ma al'amarinka, an baka. A yalwata ma kirjinka, an baka. Duk abin da ya roƙa waɗannan ababen an ce an ba shi. Utita su'laka ya Musa. Ka duba ga manzanci, ga kuma da abin da ya roƙa an ba shi, ga kuma Allah ya yi magana da shi kai tsaye shi da shi ba tare da an kawo wasu na mala'ika ba. Wannan ba ƙaramin girma ba ne ba. Shi yasa Allah ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Wato sashin manzanni an fifita sashi kan sashi. Cikin su akwai wanda Allah ya zance da shi kai, akwai wanda bai samu dama a yi zance da shi kai tsaye ba, sai dai a turo mala'ika ya ce masa kaza. To kaga Annabi Musa kenan, da haka ake sa shi cikin ulul azmi min ar-rusul, wato shine annabawan nan guda huɗu waɗanda suka tsara sauran falala: Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, sai Annabi Isa. Shugaban su gaba ɗaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda aka haɗa su cikin faɗin Allah ta'ala: wa iz akhadna min an-nabiyyin mithaqahum. Kaga fa annabiyyin ba sun shiga ciki ba. Ka tuna lokacin da muka riki alkawalin annabawa kowace ciki, amma sai aka ware masu matsayi: wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Sai da kai da kuma Annabi Ibrahim da kaza da kaza da kaza da wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam, aka ambata su a nan gurin. Kamar yadda aka ambata su cikin shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayk وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Duk nan gurin wato su ne manya cikin manzanni wanda suka tsara kowa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shugaban su. Daga nan sai Annabi Ibrahim ko Nuhu game da ake saɓani. Daga nan kuma sai Annabi Musa, daga nan sai Annabi Isa, daga nan sai sauran manzanni waɗanda ba sa cikin wannan kuma. Zara sai kuma daga cikin zababbun Allah. Wannan shine koyarwar addinin musulunci, shine koyarwar Ahlus sunna wal jama'a. Amma a wani wadansu yan gida fa waliyi ya fi annabi daraja. Wali don suna cewa maqamun nabiyyi fil barzakhi fuwaiqar rasuli wa duna wali. Maqamun nabiyyi fil barzakhi, wai matsayin da annabawa suke da shi a barzahu, fuwaiqar rasuli, sun ɗan sama manzanni kaɗan, amma kuma duna wali suna ƙasar waliyai kenan. A zuwa ya abin kenan, fuwaiqar rasuli wa duna wali, wato manzanni ga ƙasa, sannan sai annabawa, sannan sai waliyai, auliya suna can sama. To shi yasa suke ganin suna bai waliyai matsayi sosai da sosai, har su ɗaukaka su sama da yadda Ubangiji ta Allah ce. To kaga asalin koyarwar musulunci kuwa ita ko ba ta rushe waliyai. Akwai waliyai, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahum al-bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati Allah dhalika huwa al-fawz al-azim. Waliyai akwai su, amma dole kowane waliyi yana tafi da annabi, kuma wali.
Zai zama wali ne in ya zama mabiyin annabi. Da zaran ya zama ko mai saba ma annabi, to bai zama wali ba kenan. Ku ɗauki wannan shine tambarin da kowane wali zai samu don ya samu kima da daraja da falala da karama. Wannan wali ya zo ko yana bin annabi sau da kafa. Amma da zaran an ce ga wurin annabi daban, kuma ga na wali daban, ga zikirin annabi daban, ga kuma zikirin wali daban, ga salatin annabi da annabi ya kawo, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa zuwa ƙarshe daban, ga kuma salatin kuma wani wali shi kuma daban. Ya za a yi kenan? Dan girman Allah, wanne ya kamata mu ɗauka? Mu dai muna karatu na annabi, ko shakka ba, saboda annabawa su ne Ubangiji ta Allah ya turo don su zama wasuta tsari tsakaninsu da mutane, tsakanin Allah da mutane. Ba ba iya gane me Allah yake so, me ne ba ya so, sai ta hanyar annabawa. In ba ta hanyar su ba, kowace ƙofa a toshe. To sai Allah ce.
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Falamma ja'ahum Musa bi ayatina, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya zo musu da ayoyinmu bayyinatin, waɗanda suke bayyanannu a fili a sarari, qalu, sai suka ce ma haza illa sihrun mubin, abin nan da ka zo da shi ba komai ba ne ba face sihrun muftara, wato sihiri wanda aka kaga. Cewa a jefar da sanda ta zama cijiya, wannan ba gaske ba ne, tsafi ne. Cewa a sa hannu a hamata ya zo na kyalli, wannan ba gaske ba ne ba, duk tsafi ne. Cewa a roƙi Allah Ubangiji jarrabe mu ruwan shan ya zama jini, wannan ba gaske ba ne ba, sihrun muftara, tsafi ne abin tsagarwa, haka suka ce. Wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, da dai ba mu taɓa jin labarin haka ba a cikin iyayenmu da suka gabata na farko. Labarin kakanni da kakanni ba taɓa samun wannan ba, haka abin da ka zo da shi sabon al'amari. Wa qala Musa, sai Annabi Musa alaihi salam ya faɗa, a wata qira'a wa qala, a wata qira'a qala Musa ba tare da wawun ba, duk dai ma'anar sai ce. Annabi Musa sai ya ce rabbi a'lamu biman ja'a bil huda min indihi, Ubangiji na shine mafi sanin wane ne ya zo da shari'a daga wajensa, wa man takunu lahu aqibatu dar, kuma Ubangiji na shine mafi sanin wane ne wanda yake da kyakkyawan ƙarshe a wurin Allah ɗin, kyakkyawan gida abin yabo a gobe kiyama. Innahu la yuflihu zalimun, lalle yadda al'amari yake, azzalimai kan ba za su taɓa rabota ba. Kaga nan gurin magana sai ta adalci tsakanin su. Yace idan kuna ganin abin da zo shi kirkire ne, to Allah dai shi ya san waye ya zo da shari'a. Idan kuna ganin abin da zo da shi, wato tun da tsafi ne kenan akwai mummunan makoma, Allah shi ya fi sanin waye zai dace da kyakkyawan makoma. Sannan kuma dai ai azzalimai dai ba za su nasara ba wajen Allah, in na yi zalunci ba zan kuma ba. Kaga tun nan gurin wato sassauta zance da abokin husuma ne, in ba haka ba ai yana da tabbaci akan shirya yake ko akan bata suke. Yana da tabbacewa shine mai kyakkyawan makoma, su ne masu mummunan gaske. Yana da tabbacewa shi ba azali ba ne, su ne suke zalunci don su ne suke shirka, su suke abin da bai dace ba. Amma tare da haka sai bai jingina wa kansa ko kansu ba, sai ya ƙyale zancen a tsakiya dan ya gaskata akan wanda aikin sun nuna. Innahu la yuflihu adh-dhalimun. Sai shi ne.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Wa qala fir'aunu, ga kuma abin da fir'aunu ya faɗa dangane da ƴan fada, sai ce ya ayyuhal mala'u, ya ku taron shugabannin ƴan fada ta, kuji kuji, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, da kai ban taɓa sanin kuna da wani abin bauta ba wanda yake bani ba. Mummunar huɗu ba da suka je a ban kasa ke. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban taɓa sanin kuna da wani abin bauta ba gaba ɗaya kin bani ba. Dan haka fa auqid li ya Hamanu ala tini, kai Haman babban wazirin sa kenan, je ka hura wuta ka gasa block wanda ake gini da shi na jan gargari a wata jar kasa da ake gini da ita, sa mata makuba. Fa auqid li, je ka gasa min ita da wuta, idan ka gasa ta ta yi ƙarfi, wato yadda za a iya yin gini. Faj'al li Sarhan la'alli attali ila ilahi Musa, gina mun wani katafaren gini mai tsawo, shine sarh, gini mai tsawo irin gidan nan na sarauta. Ni kuma zan hau, la'alli attali ila ilahi Musa, mai yiwa idan na hau in leko in ga inda ubangijin Annabi Musa ɗin yake da yake faɗa cewa ubangijin sa na sama. Gina mun wani gini in hau in leko shi. Wa inni la zannu min al-kafirin, ya ce kai tsammani ma nake kariya yake, babu shi ma gaba ɗaya. Da yake yana sama ɗin nan tsammani ne kawai. Ginin gini in hau in gani in akwai din, in ko ba su to kai ina ma tsammanin kariya. Ka ji abin da Fir'aun ya faɗa. Wastakbar huwa wa junuduhu fil ardi bighayri al-haqq, yayi girman kai shi da irin da nasa gaba ɗaya a ban kasa ba tare da gaskiya ba. Wa zannu annahum ilayna la yarji'un, suka tsammanin cewa da kai ba za su taɓa komowa gare mu ba, inda Allah ta'ala. Tsammanin su ba za su komo ba. Wannan mummunar kalma kenan. Ɗaya kalmar kuma ita ce wancan wadda suratul Nazi'at ta kawo, fa hajara fa nada fa qala ana rabbukum al-a'la, ya ce da su ana rabbukum al-a'la, nan kuma ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghayri. To kaga duk wannan Ubangiji ta'ala yana nuna wato irin yadda girman kan Fir'auna yake da kan gare ma Ubangiji, amma duk da haka bai gagara Allah ba. Dan aya ta gaba ta ce:
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Allah ce fa akhadnahu wa junudahu, sai muka riƙe shi shi da rundunarsa, muka danke su da azaba, fa nabadnahum fil yam, muka watsa su cikin ruwa, wato ainihin teku ya haɗiɗiye su. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, duba ka ga yaya ƙarshen azzalumai ya kasance. Ai mun karanta wannan tun cikin suratul Yunus da sauran surorin da suka wuce baya, da Allah ya dulmiyar da su cikin ruwa ya zanto gaba ɗaya ya halakar da su. Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar, muka mai da su su ne shugabanni, jagorori da ke kiran mutane zuwa ga wuta. Allah tsare. Shugabanci mara kyau kenan, ya zanto sun kirayi mutane kan fata. Wa yawmal qiyamati la yunsarun, kuma ranar tashin kiyama ba za a taɓa taimaka musu ba don ba mai taimakon su. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'na, a nan rayuwar duniya mun bibice su da la'anta. To shine malamai suka ce ma'ana kamar an sunnanta wa al'umma ne cewa da an ambaci Fir'auna da Hamana da mutanensu a ce la'anahumullah, a la'ance su, shine mun bibice su da la'anta. Dukkan bayi na gari, ko da bakin su bai ce ba Allah wajen su, a zuci sai ya ji kai Allah wajen Fir'auna. Yanzu kuma na faɗin cewa wai ma alim lakum min ilahin ghairi, wai a zuci sai ka ji ka tsine masa. To sai da atba lahu fi hadhihi dunya la'na wa yawm al-qiyamati, kuma ranar tashin kiyama, hum, shi Fir'auna da mutanen sa, min al-maqbuhin, suna waɗanda za a munana halittarsu. Daga qabuha yaqbu ne, al-qubhu, wato maqbu, za a munana halittarsu. Ya za a munana halittarsu? Shine malamai suka ce wato ainihin sawadul wujuh wa tarkatul uyun, fuskar za ta yi baki kirin kuma idanu su zanto kamar ka kada bula. Ka ƙarshen muni ke ka ga mutum baki sannan kuma ga idansa kamar ruwan bula. Har an riga kare yau mutum biyar wujuhun wa taswaddu Wujuhun fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fa zuqul azab ma kuntum takfurun. Kamar kuma yadda kan wurin faɗa cikin suratul Taha, wato nasrul mujrimina yawma idhin zurqa yatakhafatuna bainahum illa labithtum illa ashra nahnu a'lamu bima yaquluna idh yaqulu amsaluhum tariqatan illa labithtum illa yawma. Wato ainihin za a munana halittun su kenan tun yana maka goshi.
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Allah ce wala kad atayna Musa alkitaba, hakika mun baiwa annabi Musa alaihi salam littafi min ba'di ma ahlakna al-qurun al-ula, bayan mun riga mun halakar da alkaryu na farko da suka gabata, bayan shuɗewar Adawa, bayan shuɗewar Samudawa, bayan shuɗewar mutanen Madaina, daga baya mun bar wannan littafi na at-taura ne don ya zanto basaira linnas, wato hujjoji ga mutane. Basair jam'i ne na basira, basira kuma ita ce hujja saukakkiya daga Allah. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Wa hudan, kuma domin wannan ayoyi su zanto shiriya, wa rahmatan, kuma domin su zanto rahama, la'allahum yatadhakkarun, ko mutane sa ɗauki wa'azi, ko kuma domin mutane su zanto masu ɗaukan wa'azi. Sai Allah ce wa ma kunta bi janibil gharbi, an fuskantar da magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa ma kunta bi janibil gharbi, ba ka kasance ba a gefen yamma na wannan dutsen, in qadayna ila Musa al-amra, lokacin da muka zartar da al'amari zuwa ga annabi Musa, muka yi magana da shi, muka turo shi zuwa ga Fir'auna, kai ba ka wajen. Wa ma kunta min shahidin, baka kasance ka halarci wannan abin da ya faru ba. Haka Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan waɗannan al'amuran da ake faɗa maka yanzu labarin annabi Musa, taskar gaibu ce Allah ya buɗe yake sanar da shi da al'ummarsa. Ubangiji yake sanar da shi dan da can kafin a sanar da shi bai sani. Sai ce
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Walakin na ansha'na quruna, Allah ce sai dai mu mun halicci waɗansu ƙurunan tsaraiku daban-daban, ƙarni bayan ƙarni, su ne ƙurun. Fatafawala alaihim al-umr, sai tsawon rayuwa ya tsawaita gare su, wato sai suka bijire. Wato ana nufin bayan waɗancan alƙaryu, bayan su ma an halicci waɗansu alƙaryun daban-daban. Wato yanzu kuma da yake lokaci ya yi tsawo da annabta sai aka turo ka, amma baka san me ya faru ba da kafin a baka labari. Wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyana, baka kasance mazauni cikin mutanen birnin Madina ba. Tatlu alaihim ayatina, kan baka kasance kan cikin su ba kana karanta musu ayoyin mu. An gane ko? Walakin na kunna muslimin, sai dai mun kasance mu ne masu turo manzanni, da lokacin kai sai aka turo ka, kuma sai ake baka labarin abin da ya faru dangane da manzannin da suka wuce kafin ka.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Allah ce ma kunta bi janibi turi, baka kasance a gefen dutsen nan ba na Tur Sinin, idh nadaina, lokacin da muka kira annabi Musa. Nudiya min janibi tur liwadi al-ayman kenan, lokacin da aka kira shi kai baka wajen. Walakin rahmatan min rabbika, sai dai mun yi rahama, rahama ta musamman da gurin ubangijinka gare ka, yanzu muke labarta maka abin da baka sani ba da. Litunzira qauman Domin ka gargaɗi waɗansu mutane ma atahum min nadhirin min qablik, kafin ka wani mai gargaɗi bai taɓa zo musu ba, la'allahum yatazakkarun. Za ka gargaɗe su ne ko sa karɓi wa'azi su shiryu su kimtsu. Su ne mutanen Makka da garin da yake daura da Makka. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum wa hum ghafilun. Wa kadhalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha. Ummul qura Makka, man hawlaha ko ina daga cikin ɓangaren duniya. Wato ainihin iyalan gidan Imran, wato labarin na Maryam da haihuwar ɗanta da labarin Zakariya da kaza da kaza da kaza, sai ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk wa ma kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakful Maryam wa ma kunta ladayhim idh yahtasimun. Ba sa nan lokacin da suke husumar wane ne ma zai karɓi renon na Maryama, ba sa nan lokacin da suka jefa alƙalin cikin kogi dan ai koya a ga wane ne alƙalamin su zai tsaya dan ya tantance renon, duk ba sa wajen. Amma yanzu muke labarta maka, yanzu ake baka labari. To sai kuma Allah ce
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Allah ce walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim, ba dan kada wata musiba ta fada kansu ba saboda abin da hannayensu suka gabatar na munanan ayyuka, fa yaqulu rabbana, kuma su tora cewa ai ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, ina ma ka ce ka turo mana da manzo, fa nattabi'a ayatika, mu kuma mu bibiyi ayoyinka wajen yin imani da aiki da su, wa nakuna minal mu'minin, mu kasance cikin mummunai. Ba dan kar haka ta faru ba da abin da suka taimaka masu laifi. Wato Ubangiji na cewa a cikin wannan aya, abin da yasa ba mu kama su da laifi ba har muka turo ka kai musu gargaɗi tukuna, dan inda mun kama su da zunubin su kafin a turo da manzo, a ranar tashin kiyama suna da cewa sun ce ya Ubangiji, ai baka ba mu lokaci, baka ba mu dama na mu numfasa har mu imani ba, baka turo da manzo ba, baka saukar da littafi ba. To dan kar su faɗi wannan gobe kiyama, sai Allah ya yanke harsunan su yau, ya katse hanzarin shi ne, sai turo da manzon kuma ya aiko da littafi. Yanzu gobe kiyama kuma za su ce dan me da an kama su da azaba? Tuni Allah ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakima. Don kada mutane ya zanto suna da cewa gobe kiyama har ga an turo da manzo. Da haka ya rage naka, ya rage na mai shiga rijiya, ko dai ya shiga da ka ko ya shiga da kafa. An riga an turo da manzo, ganin damar ka ne ka yi imani da shi, ba Allah kai wa gata ba, kanka kai wa gata. An riga an saukar da Alqur'ani, ganin damar ka ne ka yi imani da shi, ka yi aiki da shi. In kai amfanin gare ka ne, in ka ki kuma illan na komawa zuwa gare ka. Ba ka da wani hanzari da za ka ce ai ba lokaci. An rayar da kai shekaru 40 ko shekaru 60 a duniya ko shekaru 50, ko da wani hanzari da za ka ba da a gaban Allah. A gare ku akwai malamai, ko ba a garin ku ka taɓa jin labarin wani shahararren malami a wani gari da ba garin ku ba, ko babu a nan akwai a wani wuri. Kana da damar da zaka je ka tambayi addini kafin ka yi, amma sai ka zauna kana yi da ka, ba ka da hujja gobe kiyama. Jahilci ne, ba za ka taɓa kawo hujja gaba Allah ba. Yau me ya hana ka koyan addini? Me ya hana ka zuwa a koya ma Qur'ani ko a koya ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Menene ya hana ka? Yakin neman zaɓe me ya hana ka? Fatauci cikin kasuwar kauye, kamun kifi, rini, dinki, menene abin da ya hana ka bi Allah kan manzon Allah? Ba ka da hujja ko ɗaya daga ciki. Allah ya riga ya yanke maka. Sai Allah ce
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منه ما أتبعه إن كنتم صادقين.
Falamma ja'ahum al-haqqu min indina, yayin da gaskiya ta zo musu daga wajenmu, qalu, sai suka rinka cewa laula utiya mithla ma utiya Musa, dan me ba a bashi ba irin abin da aka bai wa Annabi Musa? Haka suka rinka cewa, wai shine uzurin su. Su wane ne masu wannan maganar? Waɗansu malaman tafsiri suka ce Yahudu kenan. Wasu suka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ya zo da sanda mana jefar ta zama macijiya, ya sa hannu cikin hamata a fitar yake shi mana in ya zo da wannan ba ya da shi. Laula utiya mithla ma utiya Musa, dan me ba a bashi ba irin abin da aka bai wa Annabi Musa? Sai Allah ce awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu. Ai sun san da wannan din kuma suka bijire ma Annabi Musa, yanzu kuma sai su nemi ba Annabi Musa irin abin da aka bashi. Qalu, abin da suka rinka cewa dangane da Annabi Musa alaihi salam, sihrani tazahara ko kuma sahirani tazahara, kira'a guda biyu ko wace tabbatacciya ce. Idan muka ce sihirani tazahara, al'amuran nan guda biyu sihiri ne iri biyu tazahara da suke taimakekeniya da juna don su ribata hankulan, haka suka ce. Idan kuma aka ce sahirani tazahara, waɗansu masu tsafi ne guda biyu da suke taimakekeniya da juna ko wajen su rinjaye hankulan su sa mu bi su. To su wane ne masu sihiri guda biyu, ko kuma menene ababen sihiri guda biyu? To kowace daga cikin maganganun akwai, wato a cikin kira'ar kowace akwai maganganu guda uku. Idan muka ɗauki kira'ar sihira ne da zahara, waɗannan al'amura ne guda biyu waɗanda suke sihiri. Waɗansu malaman tafsirin suka ce suna nufin wato ainihin littafin Annabi Musa a Taura da kuma Linjila ta Annabi Isa, su ne sihiri ne guda biyu. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce a abin da suke nufi wato ainihin Alqur'ani da Linjila. Waɗansu suka ce abin da ake nufi Alqur'ani da Taura. Maganganu na kenan? Ko dai ana nufin cewa a Taura da Linjila, ko Alqur'ani da Taura, ko Alqur'ani da mai Linjila. To wace ce magana mai rinjaye? Kafin mu rinjaye sai mu koma da kira'ar sahira ne ta zahara. Idan suka ce masu sihiri ne guda biyu, to nan ma sai aka samu maganganu guda uku. Wato masu sihiri ne guda biyu, Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna ke. Ko masu sihiri ne guda biyu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Isa. Ko masu sihiri ne guda biyu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Musa. Mun samu maganganu da uku a nan gurin, uku a can, ba sun zama shida ba? To shi ne sai mutum kullum sai su koma zance ɗaya. Menene zance mafi inganci bisa ga cewa sahira ne kaza harama sihiri guda biyu? Shin mu ce Annabi Musa da Haruna ake nufi, ko Annabi Musa da Annabi Isa, ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Musa? Wanne ake nufi daga ciki? Zance mafi inganci ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Musa. Annabi Muhammad da Annabi Musa. Haka idan muka je sihira da zahara, ababen sihiri ne guda biyu, me ake nufi? Shin ana nufin Attaura da Linjila, ko Linjila da Alqur'ani, ko Alqur'ani da Attaura? Reshen wancan zancen ne da su ana nufin Alqur'ani da me? Da Attaura. Ibn Kathir ya ce abin da ya sa muka rinjayar da wannan zancen karina qur'aniyya. Yace idan kai istiqra'i a cikin Alqur'ani mai girma, yayin da duk aka koro labarin Annabi Musa, sai a haɗa Annabi Muhammad tare da shi. To wannan wani sirri ne cikin Qur'ani, za ka gane shi idan ka bibici Alqur'ani mai girma. Yace ɗauko cikin Suratul An'am, wuri na farko da aka ambata, Allah ce: "Qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan lin-nas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira wa 'allamtum ma lam ta'lamu antum wa la aba'ukum qul Allahu thumma dharhum fi khawdihim yal'abun." Na yi labarin Annabi Musa da littafin sa Taura ko ne Allah ce: "Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u." An gane ku? Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi wa litunzira ummul qura wa man hawlaha. Wato kaga sai an kawo labarin Alqur'ani a wajen. Haka kuma a wuri na biyu da Allah ce: "Summa atina Musa alkitaba tamaman ala alladhi ahsana wa tafsila li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun." Sai Allah ce: "Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wa taqulu la'allakum turhamun." Kaga nan gurin ma an kawo su tare da juna. Yace to tunda ko a can an hada su da juna, nan gurin ma lalle an hada su da juna. Qarina qur'aniyya. Wannan ya kawo wani wurare Amma na duka ta mana akan guda biyu. Ku koma Alqur'ani za ku gani inda aka kawo kisoshi za ku samu ana hada annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Annabi Musa. Da haka qalu sahirani tazahara, sai suka ce wannan masu tsafi ne guda biyu, wato Annabi Musa da Annabi Muhammad kenan. Ko sihirani a bisa ga wannan kira'a, ababan tsafi ne guda biyu, suna nufin Qur'ani da me? Da Taura. Wa qalu inna bi kullin kafirun, suka ce ai mu dukkan su kowanne mun kafirce wa ko. Kaji ku taurin kai na Yahudu, in mun ɗauka ra'ayin malaman tafsirin da ke cewa Yahudawa ne suka faɗi wannan, ko kuma mutanen Makka bisa ga ra'ayi na biyu da ke cewa mutanen Makka ne suka faɗi wannan magana. Sai Allah ce fa in lam yastajibu fa atu bi kitabin min indillah, kace su ku kawo wani littafi min indillah daga wurin Allah, huwa ahada minhuma, wanda ya fi waɗannan guda biyun zama shiriya. Ku kawo wani littafi da ya fi Attaura, ku kawo wani littafi da ya fi Alqur'ani. Yasa mun sai kara bayani ya ce duk a cikin littattafai dama mun yadda duk duniyar musulmai ta amince ba littafi mafi daraja mafi kima sama da Alqur'ani. Yace na biyun sa shine Attaura. Shi yasa ake kowa masu da suna inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu, ba annabi ɗaya bai aiki da annabawa. Yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladina hadu war-rabbaniyuna wal ahbar bima tuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada ولا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Saboda haka sai ake yawan ambatanta kusa da Alqur'ani da saboda kimarta. Ku kawo wani littafi da ba Attaura ba, ba kuma Alqur'ani ba, ko ahada minhu ma wanda ya fi su zama shiriya. In kuntum sadiqin, in da gaske ne da awar da kuke ta kadanci ga Alqur'ani ko Attaura. Ya Allah.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Fa in lam yastajibu laka, in ba su ansa maka ba wannan kalubalen da kai musu, fa alam ka fanda sanin cewa annama yattabi'una ahwa'ahum, sani dai kadai suna bibitar soyayyen zukatansu. In ka ce da abokin zance kawo hujja, ya kasa kawowa, to me ya kamata yi? Sai ya sauka daga kan ra'ayinsa. In kuma ya kasa kawo hujja, ya ki sauka daga kan ra'ayinsa, me kenan kenan? Fa alam annama yattabi'una ahwa'ahum, sani dai kawai suna bin soyayyen zuciyarsu. Wa man adallu, babu ko mai bata a ban kasa, mimman ittaba hawahu, sama da wanda yake bibitar soyayyen zuciyarsa, bi gairi hudan min Allah, ba tare da shiriya daga wajen Allah ba, ba tare da wahayi daga wajen Allah ba. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, lalle Ubangiji ta'ala baya shirye da mutanen da suke azzalimai. Ma'ana in an zo ja'in ja ta fuskar dalili, baya shiryar da su ya ba su fasaha da za su kore masu gaskiya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shine la yahdi al-qawma zalimin.
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين.
Allah ce walau kad wassalna lahum alqawla, hakika mun bibiyar da zance wato lahum domin su kafirai da so kan gare, mun bibiyar da zance cikin Alqur'ani. Wassalna yani atba'ana alqawla ba'dahu bi ba'd, mun bibiyar da zance cikin Alqur'ani mai girma. Wani lokacin mu kawo labarin wuta, wani lokacin mu kawo labarin aljanna, wani lokacin mu kawo kisoshi, wani lokacin mu kawo misalai. Lahum domin su la'allahum yatadhakkarun, ko san ɗauki wa'azi, shine wasanna. Wani malami kuma Imamu Mujahid yake cewa wasalna bi ma'ana fassalna, hakika mun fayyace zance, shine Alqur'ani. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl, domin alqawl shine Alqur'ani. Afalam yadabbar alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwalin. Alqawl ana Alqur'ani, innahu laqawlun fasl.
Alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Wato mun fayyace zancen filla filla, daki daki, la'allahum yatazakkarun, ko sun karɓi shiriya su karɓi wa'azi. Allazina atainahum alkitaba min qablihi, amma waɗanda muka ba su littafi tun kafin zuwan alqur'ani, waɗansu daga cikin yahudu da waɗansu daga cikin nasara, hum bihi yu'minun, zaka samu suna imani da alqur'ani yanzu bayan zuwan su. Wa idza yutla alaihim qalu amanna bihi, idan an karantar da su sai ka sun ce eh, lalle mun yi da shi, littafi ne daga wajen Allah. Innahu alhaqqu min rabbina, lalle gaskiya ce tabbatacciya daga wajen Ubangijinmu. Inna kunna min qablihi muslimin, mu da ma tun kafin zuwan alqur'ani musulunci shine zabin mu bisa ga tafarkin annabawan da suke kafin alqur'ani, bisa ga tafarkin Annabi Musa da annabi Isa, musulunci shine zabin mu. Da alqur'ani zo ko bai ci karo da dawar sauran annabawa ba, sai ma wani ƙarin samun sauƙi da aka samu, ababe masu wahala a cikin yanzu an sassauta su. To akwai waɗanda suke irin wannan. A Imamu Zuhri yake cewa ko shakka babu to daga cikin su akwai Najashi ashabatu malikul Habasha, sarkin Habasha, wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da ya taɓa ganin annabi ba, yana da amincin tabbata gare shi. Gashi sun yi zamani da annabi, amma Allah bai arzuta shi da ganin annabi ba. Ya musulunta a garinsa, har kuma ya mutu bai samu damar yin hijira ba. Da ya mutu a Madina, annabi ya sa aka yi masa salatul ghaib. To shi ne har malamai suke kawo laf, wato irin kacici kacici da kai, wani tabi'i ne annabi yi wa sallah? Kaga sai kanka ya daure, ya za a ce tabi'i kuma a ce annabi ya masa sallah? Ana annabi sai dai ya sallah ga sahabi. Sai ce ga wani tabi'i ne ba bai yi zamani da annabi ba, amma annabi ya masa sallah. To dan a ka'ida tabi'i shine wanda ya yi imani da annabi amma bai taba ganin sa ba, ya ga wanda ya ga annabi. To kaga da gashi ya ga wanda suka ga annabi, sun Ja'far ibn Abi Talib lokacin da suka je hijira, amma shi bai ga annabi ba, amma Allah ya alƙawari da musulunci har yau bai ga annabi ba. Da haka ba a sa shi cikin jerin sahabbai, sai dai a sa shi cikin jerin tabi'ai. An gane ku? Yake cewa lalle da gashi yana cikin waɗannan, su ne waɗanda idan an karantar da su ayoyin alqur'ani, wa idza yutla alaihim qalu amanna bihi, idan an karanta musu ayoyin sai da su sun ce mun yi imani da shi. Innahu al-haqqu min rabbina, lalle gaskiya ce wannan daga wurin ubangijin mu, wato ainihin inna kunna min qablihi muslimin. Kamar yadda kuma a can cikin suratul Ma'ida yake nuna idan an karanta musu alqur'ani, tara a'yunahum tafidu min ad-dami, za ka ga idanunsu suna fitar da hawaye da saboda jin tsoron Ubangiji, suna masu roƙon gafara, suna masu tabbatar da imani, suna cewa ya Allah, rubuta mu cikin waɗanda suke masu shaidawa gare ka cewa kai ne wanda ka samu ta musu. To sai Allah ya
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Ulaika, irin waɗanda aka ambata ɗin nan a baya, yu'tawna ajrahum marratayn, za a ba su ladan su kashi biyu, bima sabaru, sanadiyan hakurin da suka bisa ga cutarwa mutanen su. Ladan farko shine annabin da suka yi imani da shi kafin zuwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan wanda suka yi imani da Annabi Musa ne, suna kan koyarwarsa, annabi na zuwa suka yi imani da shi, sai ba su ladan sun yi imani da Annabi Musa, sun yi aiki da shari'arsa, ladan sun yi imani da annabi Muhammad, sun yi aiki da shari'arsa. Idan wanda suke kan koyarwar annabi Isa ne, ba su canja ta ba, suna nan kuma har annabi Muhammad ya suka yi imani da shi, su ma sai a ba su ladan kashi biyu. Ulaika yutawna ajrahum marratayn bima sabaru, sanadiyar haƙuri da juriya da saboda galibi in za ka bi koyarwar annabin zamaninka daidai wa daida, to sai ka samu cutarwa daga wajen al'ummarka, sai ka zance ka fiye zafafawa cikin addini, ka matsa lamba, ka hana mutane su saki. To sai ka haƙuri, ka ɗauki juriya, to sanadiyar wannan sai a ba su lada kashi. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata. Kafin mu ci gaba, hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qais kenan al-Ash'ari, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mutum uku za a ba su ladan su kashi biyu ranar tashin kiyama. Mutum na farko, mutumin da ya yi imani da wani annabi kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya riƙe koyarwarsa, da annabi Muhammad ya zo kuma sai kuma ya shiga musulunci, kuma ya riko da koyarwar annabi Muhammad, ya ce za a ba shi ladan biyu. Mutum na biyu ya ce bawa mummuni da yake ƙarƙashin bautar wani Bautarsa bata sa ya tsayar da haƙƙin Allah ba, yana salloli, yana komai, yana ibada tsakaninsa da Ubangiji, sannan baya ha'intar ubangidansa, shi ma za a ba shi lada kashi biyu. Na uku, mutumin da yake da baiwa ko kuyanga, ya ladabtar da ita kyakkyawan ladabi, ya koyar da ita addini, bayan ta san fari ta san baki, ta san inda yake mata ciwo, sai ya ce to shi kenan yanzu kuma na baki yanci, kin zama ya ke ba baiwa ba ce. Ce na zama ya ki kenan. Sai ce to kuma ina neman auren ki, samu na alwali in zai miki ne kuma miji kuma. Yace shi ma Allah zai ba shi lada guda biyu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahallu shahid, ulaika yutawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, kuma suna ije mummunan da aka yi da kyakkyawa. Abin nufi idan an yi musu mummuna, su sai su maye gurbin da mai da kyakkyawan al'amari. Shine yadra'una bil hasanati sayyi'ata. Shine annabi ya ce wa atbi'il hasanata sayyi'ata tamhuha, ko wa atbi'is sayyi'ata al hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Ka ɗabi'anci mutane kyakkyawan ɗabi'a. In an zage ka, kada ka rama. In an ci mutuncin ka, kar ka yi cin mutunci. In ana gaba da kai, kai kuma kar ka yi gaba da mutum. Mutum ya samu naka ya hana ka, kai kuma in ka samu naka neme shi ka bashi. Ka yi sallama ya ki ansawa, duk da haka kuma ka sake yi mai tsawa, shi kuma in yayi kuma ka ansa. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ati kenan. Ai abu akwai wahala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga irin abin da muka ba su. An ba haka ba, ai mutum yana da zuciya, so yake shi ma in an taka shi ma ya taka. In an taka dole sai an ce sannu, in ba haka ba kuma to ayi abin da za a yi. To sai Allah ya
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Wa idza sami'u al-lagwa, yana daga cikin ɗabi'un su in sun ji yasasshen zance. Allahu shine dukkan zance mara amfani, wanda ba amfanin addini a ciki, ba amfanin rayuwa a ciki, hira ta shafi faɗi, da kuma dukkan zance mummuna wanda ya ƙunshi zagi koyi da mutane. Su bayi na gari idza sami'u al-lagwa, in sun ji irin wannan zancen a'radu an, sai su kawar da kai, sai su tashi. Ko dai su hana a yi a shiga wata hirar, ko kuma ya kasance sun tashi sun bar wajen. Wa qalu, sai ka sun ce wa mutanen su, lana a'maluna wa lakum a'malukum. Ku riƙe mummunan aikin ku, mu kuma muna da kyakkyawan aikin mu, ba za mu yi tarayya da ku cikin kyakkyawan aiki ba. Matakar ku ba za ku iya karyewa ku bi mu cikin kyakkyawan aiki ba. Mu ba za mu bi ku cikin mummunan naku ba. Salamun alaikum la nabtagil jahilin. Sai ce salamun alaikum, mu mun ƙyale ku. Wannan salamu ne ba salamu tahiyya ba, salamu mutaraka. Wato in ka zage su, su su banza da kai. Ba wai ka zage su ce assalamu alaikum ba. In dai ka zage su, su ƙyale ka. Salamun alaikum la nabtagil jahilin. Shine wa idza marru bil lagwi marru kirama. In sun wuce wuri ana yasasshiyar zance, zance na batsa mara kyau, marru kirama, sai su kawar da kai su wuce wajen. An gane ko? Wallazina hum anil lagwi mu'riduna wallazina hum lizzakati fa'ilun kenan. Duk wannan sufofi ne na bayin Allah ne. Salamun alaikum, mu ba ruwanmu da ku, la nabtagil jahilina, ba ma neman wauta, ba ma neman zagi. Aljahlu kenan a nan gurin ba wai na rashin ilimi ba, aljahlu na wauta ko na zagi. Kamar yadda wani ke cewa ala la yaj'alan ahadun alaina fa naj'ala fawqa jahlil jahilina. Yace kar wani ya mana wauta sai mu yi wauta saboda wautar masu wauta. Kaga hukuncin jahiliya kenan. To idan ka musu zagi ɗaya ma biyar, jahiliya.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ce innaka la tahdi man ahbabta, lalle kai ba za ka iya shiryar da wanda ka so ba, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah ta'ala shine ke iya shiryar da wanda ya ga dama, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah ta'ala shine mafi sanin su waye shiryayyu. Wato nan ana kira ana faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke daidai yake da faɗin Allah ta'ala laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shiryar da mutane ba nauyi ne da aka ɗora akan su ba, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Daidai yake da faɗin sa fa zakkir inna ma anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Daidai yake da faɗin sa wa ma anta alaihim bi wakil wa ma ja'alnaka alaihim hafiza. Duk wannan yana nuna annabi ba a turo shi ba Dan ya kimsa shiriya da ƙarfi cikin zukatan mutane, shi ake sawai. Amma kimsa shiriya cikin zukatan mutane wannan kuma gaman ƙasar ne daga wajen Allah. Sai dai ka iya karanta wannan ayar sai ka ce a to kuma ai ga wata ayar Allah ya ce da shi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wallahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard ala ila Allah tasiru al-umur. Lalle kai kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Nan ya ce kana shiryarwa, nan kuma ya ce ba ka shiryar da wanda ka so. Sai bambancin kenan. Bambancin su shine shiryar wanda aka ce lalle dai kana shiryarwa ita ce hidayatu bayani, shiryarwa ta bayani ta wa'azi, daidai da wanda Allah ce wa amma samudu fa hadainahum, wato sai muka yi musu bayani, amma fastahabbul ama ala huda. Amma nan da Allah ce la tahdi man ahbabta, ita ce hidayatu tawfiq, shiryawa ta gaman ƙasar a kama shiriya, wannan kuma a wurin Allah ta'ala ce. Sanadiyan saukar wannan aya abin da ya faru na babban Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abu Talib. Ya so Annabi matuƙar so, da ya zo mutuwa yana kan kafircin sa, Annabi ya zo ya ce da shi, ya kai babba na, ka faɗi kalma guda ɗaya, la ilaha illallah, kalimatun ahadu laka biha indallah, kalmar da zan tsaya ma da ita gaban Allah ranar tashin kiyama. Daidai lokacin cikin majiyata akwai Abu Jahl, sannan kuma akwai Abdullahi bin Abi Umayya ibn Mughira. Da Annabi ya ce sai la ilaha illallah, kalmar da zan tsayawa da ita wajen Allah, sai ce yanzu kuma za ka bar addinin da tije, za ka bar addinin iyaye da kakanni. A targhabu an millati Abdul Muttalib, yanzu za ka bar addinin kakanka Abdul Muttalib, yanzu kakanka kuma shi kuskure yake nan. Ka san haka yan bid'a za su yi ma. Yanzu da muke da kun ji kuskure muke yi. A targhabu an millati Abdul Muttalib, yanzu kenan za ka bar addinin kakanni. Sai Annabi ya sake mai ta masa, sai sake mai ta masa. Karshe sai ya cika da cewa shi ya mutu akan addinin Abdul Muttalib da dukkan. Manzon Allah ya tafi ce wallahi ba zan je ne maka istighfari ba sai fa in an hana ni. Manzon Allah ya yi masa istighfari, ya Allah yi masa gafara, ya Allah yi masa gafara, ya Allah yi masa gafara. Karshe sai Allah ya saukar da aya yake da shi ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ke da gawo bai dace ba ga annabi ko waɗanda suka yi imani sai za su roƙawa wani gafara bayan wani nan ya mutu baya da imani, bayan wani nan mai shirka ne ko ba Yahudi ne ko ba nasare ko da dangin su ne, ba za su yi musu istighfari ba bayan ya bayyana gare su cewa sun mutane ba su ba istighfari. Daga nan sai annabi ya kame bakin sa bai sake cewa komai ba, sai kuma Allah ya saukar da wannan innaka la tahdi man ahbabta. To a nan gurin kamar da muka faɗa idan ba ku manta ba cikin suratul Tauba, wannan aya innaka la tahdi man ahbabta tana cikin wato ainihin suratul Qasas. Suratul Qasas makkiyya. Ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen, wannan kuma tana cikin wato ainihin suratu at-Tauba. Suratul Tauba ko madaniyya. Wannan labari kuma dukan ya faru a Makka. Yaya aka yi nan take aka saukar da ayar Madina da ayar Makka a lokacin guda? Mun ba da ansa a wancan lokacin shekara 2 da suka wuce, wanda suke da ƙwaƙwalwa wanda ke fane da mata yawa ba za su riƙe. Wanda kuma kwakwalwar su ke fane ya mata yawa kaga suna buƙatar abin mai take na ko? A wani ta wala ko? To shi ne malamai suke cewa ai tana iya yiwuwa sababi ya faru amma a ki saukar da ayar sai bayan shuɗewar zamani. Annabin yana ta istighfari har sai da ya je Madina sannan aka hana shi. Ko tana iya yiwuwa wannan ayar ta sauka a Makka lokacin da annabi ke istighfari, bayan an je Madina kuma aka sake maimaita saukar da cikin suratul Tauba. Dan akwai cikin babu na ulumul Qur'ani akwai fasali na mata karrar nuzul, ababan da sun sauka sama da sau ɗaya a saukar da aya kuma a sake saukar da ita saboda wata hikima. Wannan akwai a cikin babu ulumul Qur'an. To da wannan dai ake warware wannan matsalar ko tambayar da za mu yi ta su. Sai ayar gaba sai Allah ya
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa qalu, wani hanzari da mutanen Makka suke bayarwa, wai abin da ya hana su imani, suka ce in nattabi al-huda ma'ak, in mun bi shari'a tare da kai muka ce mun musulunta, nutakhattaf min ardina, to za a zo a toge mu daga ƙasar mu a kore mu. Larabawa sai su yi taron dangi su zo su far mana ma gaba ɗaya. Dan jin tsoron kar a kore mu shi yasa mu ba za mu yi imani ba. Ka zo wani hanzari, wato abin da Larabawa ke cewa uzrun aqbahu min az-zam, wato uzurin ma da ya fi laifin ban haushi. In ba haka ba, da can da su yi imanin ba ma suna zaman jahiliya saboda maƙwabtaka da Makka. Ubangiji ta'ala at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, ya amintar da su duk irin fashi da makami da ake a jazira da
Masir. Ai duniya ba komai bace ba, za a ba kowa da kowa shi ma ya more. Za mu dan jiyar da kafirai daɗi a nan gudun sun nan ranar tashin kiyama kuma mu tilasta su zuwa ga shiga wuta insha Allah. Allah ya tsare. Shine yujuba ilaihi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakinna aktsarahum la ya'lamun. Sai dai mafiya yawan su ba su kasance masu sani ba dangane da hikimar Allah cikin cewa su yi imani. Abinda muka.